Bismillahirrahmanirrahim. Amal, babi na 5.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sihiri kuma? Sai ka zo Baffa. Bata ɓoye masa komai ba, ta bashi labari har abin da likitoci suka ce game da Mahir. Shi ma ya jinjina al'amarin sosai. In ba ƙarya ba, waye ya san ranar da wani zai mutu in ba Allah ba? Yanzu dai ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu akwai wanda da yawa muka musu maganin kuma sun warke garas, masu fama da kansa ta jini. Amma ki fara shawartarsa, idan ya amince zan bayar a haɗo masa. Sai ki haɗa ni da shi saboda kuɗaɗen da ɗan yawa. In ya so in ta kama ya zo ne sai ya zo, amma ban yarda ki ɗauko hanya ki zo bayan mamanku na kwance. To Baffa, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin Amal, ashe dai har yanzu baki yada yaren Faransanci ba. Baffa, ai duka yaruka huɗu na iya, Hausa, French, Larabci da Fulfulde. Turanci ma Baffa na fara iyawa. Kar dai ki biye wa yaren Yahudu. Dariya ta ya ƙara da cewa, ina ‘'yar uwar taki? Ga ta a gefe na Baffa, na bata. I, ba ta ita ma mu gaisa. Miƙawa Rahina waya ta, ita kuma ta fara magana da Hausarta. Baffa, idan za ka taho ka taho da shirin bikina. Wato ke baki iya French ɗin ba ma. Wannan yaren na aljanu ga wahala, gaskiya ba ma zan iya ba Baffa. Da Hausa take musu magana, shi kuma yana mata French. A nan suka gama gaisawa, ya duba mama sannan ya katse. Kallon Rahina tai tana murmushi ta ce, na ɗan samu farin ciki da na ji ya ce ana warkewa. Ni ma wallahi na ji daɗi. Yanzu sai ki shawarce shi ɗin ki ji. Bara zuwa anjima na kira shi don na san ba lallai ya tashi daga barci ba. Kallonta yake, ita ma tana kallon shi. Mahir, yanzu saboda Allah a ce ko kaɗan baka rintsa ba. Nutsuwa take sakawa a yi barci, ni kuma Momi ba ni da ita a yanzu. Mahir, ta furta sannan ta zauna gefen gadon. Ɗan uwanka ayyukansa da matarsa sun fi ni muhimmanci a gurinsa. Baya zuwa gurina sosai, sai kuma da nake saka rai da kai, shine kake son saka ni a damuwa. Momi, ina tausayin Amal, ni sai nake ganin kamar Amal tana so na. Momi, ina jin tausayinta har cikin raina. Mahir, idan Amal tana son ka ba za ta ce a haɗa ka da wata ba. In ka ce dai ta damu da kai da halin da kake ciki na yarda. Amma batun soyayya ta aure ba ta yi maka ita. Ajiyar zuciya kawai ya sauke tare da janyo wayar shi. Wa za ka kira da sassafen nan? Amal zan kira na ji lafiyarta. Allah ya kyauta, idan ka gama wayar dai ka daure ka fito ka karya ko a kawo maka nan. I, da ya fi, don ba na jin daɗin jikina. To shi kenan, ka daure ka sha magani dai in ka gama breakfast ɗin. Kai kawai ya gyaɗa, tana fita ya kira Amal. Hello, ya kake? Ina lafiya, fatan ke ma haka. Idan babu damuwa ina son magana da kai, a ina za mu haɗu? Gida mana, ka zo gida sai mu yi magana. Amma ya na ji muryarki wani iri, daga bacci na tashi. Bata jira me zai ce ba ta katse. Da sauri ya tashi ya fitar da kaya sannan ya shiga toilet. Kano State. Jin ana bugun sai ya ɗan buɗe idanuwansa a hankali. Dariya ta tare da hayewa kansa, shi kuma ya rungume ta jikin shi, tare da shafa gashin kanta. Buɗe ƙofar da aka yi aka shigo ya ɗago ido a hankali ya kalle ta. A fusace ta janye yarinyar daga jikinsa tare da faɗin, kada ka ƙara raɓarta. Murmushi kawai ya sannan ya miƙe zaune. Yana kallon yarinyar na fizgewa, amma haka aka fitar da ita. Taɓa baki ya sannan ya sake kwanciya abinsa. Ilham, ina kika shiga? Ina son na ganki, ina son na ji ɗuminki. Ina so na san halin da kike ciki a yanzu. Filo ya ja ya rungume tare da lumshe idanuwansa. Few minutes later, yana tsaye jikin mirror yana feshe jikinsa da turare. Yana gamawa ya ɗauki briefcase ya fita. A falo ya tarar da Momi, ya zauna kusa da ita. Da sauri ta tashi tana mai jan yarinyar zuwa jikinta. Momi, why? Ja'afar, ka fita daga rayuwarmu don Allah. Idan na tafi na bar ku da wa zan yi rayuwa Momi? Da 'yan uwanka masu shan jini. Sai kuma ta fashe da kuka tare da cewa, tunda har ka iya kai mahaifinka, matarka da kuma ƙannenka, na san yanzu saura ni da Afnan. Jikinsa gaba ɗaya ya yi sanyi, ya ɗauki hanki ya goge fuska. Sannan ya ce, Momi, ki daina danganta ni da Secret Society. Wallahi masu yi ma ba zan taɓa son in raɓe su ba. An aikata abu an liƙa min saboda kawai ina da haƙuri. Ka rufa min baki, ka sani darajar haihuwa ce ta saka na barka a gidan nan. Amma ni ma gab muke da tashi ni da Afnan. Kuma Allah ya isa idan har ka zalunce mu.
Miƙewa ya tsaye tare da faɗin, "Zan wuce ofis." Tsaki ta ja, shi kuma a sanyaye ya fita. Afnan na ta miƙo hannu tana son ya ɗauke ta. Kaduna State. Ajiyar zuciya Mahir ya sauke tare da faɗin, "Yanzu yaushe zan je Nijar ɗin?" Zan baka lambar shi, duk abin da ta kama zai faɗa maka. To shi kenan, babu damuwa. Yauwa, kuma don Allah ka ɗaukar min alƙawarin ko nawa ne za ka kashe domin lafiyarka. Kar ki damu Beauty Beauty, na miki alƙawari tun daga nan Kaduna har zuwa ko birnin Sin ne zan je domin lafiyata. Ina maka fatan samun ingantacciyar lafiya.
Yau ɗazun kafin na fito Nur ta kira ni ta sanar da ni cewa an saka bikinku tun a daren jiya. Allah ya sanya alkhairi ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Tana gama faɗa ta buɗe murfin mota za ta fita ya riƙo gyalenta. Jiyowa ce ta kalli gyalen sannan ta kalle shi, sai kuma ya saki. "Idan har baki murna da hakan ba zan yi abin da ba zaɓin ki ba." Ya furta a sanyaye. Kallon shi take yana kallon ta. Kusan saƙon 20 suka ɗauka a haka. Kafin ta lumshe ido wasu hawaye masu zafi suka fito daga cikinsu. Ba farin ciki na kaɗai ya kamata ka so ba, har da na Momi. Ka manta ni na faɗa mata Nur? Ai na san Nur za ta ƙaunace ta kuma za ta kula da kai. Leda ya ɗauko a baya tare da ɗora mata a kan cinya. Wayar ki ce wannan. Ba na buƙatar waya a yanzu. Ki yi haƙuri, wannan kyauta ce daga Momi. Ka yi haƙuri Mahir, don Allah kar ki ƙi amsa. Ya yi saurin katse ta. Na gode sosai. Zama bai same ki ba domin kuwa da ke za a haɗo lefe, kuma komai da ke za a yi domin ke ce best friend na groom. Murmushi ta yi ta ƙara ƙura masa manyan idanuwanta masu kama da na mage. Ka yafe ni Mahir, na san da son ka za a binne ni. Daga yau ba za ka sake ganina ba sai nan da shekara ɗaya idan da rabo. Ina fatan dawowa na same ka da rai, idan kuwa har ka rasu kafin na dawo sai na fi kowa baƙin ciki. Mahir, ba zan taɓa daina saka ka a cikin addu'ata ba, ta fatan lafiya a gare ka. Ka gafarce ni, zan tafi ne domin mama. Jin ya dafa kafaɗarta ya saka ta ta ɗan zabura. Tunanin me kike? Dan limshe ido ta a hankali ta furta, don Allah ka yi amfani da kowane irin magani da za a baka, komai rashin daɗinsa. Na miki alƙawari. Kallon hannunsa ta yi sannan ta ce, ka bani wannan zoben. Tana faɗa ta ciro ta babban yatsanta, lokacin shi ma ya ciro tashi. Miƙa masa ta yi ya saka a ƙaramar yatsarsa, sannan ya kama hannunta ya saka mata a babban yatsa, sai kuma ya ƙi sakin hannun nata. Kallon shi ta har za ta yi magana ya saurin cewa, kamar akwai abin da kike ɓoyewa ko? Murmushin dole ta ƙaƙalo sannan ta ce, ba komai, so nake kawai na ga kun samu lafiya da kai da mama. Za mu samu lafiya da yardar Allah. Allah ya sa. Hannun take ƙoƙarin zamewa ya ƙi saki. Sai ma waya da ya janyo ya ɗora hannunta a kan giyar motar. Sannan ya saka yatsunsa cikin nata ya fara ma hannayensu bidiyo. Sai da ya da yawa ya saving sannan ya saki. Zan tafi gida, ta furta a sanyaye. Kin gaji da ganina ko? Ba haka ba ne. To yaya ne? Shiru kawai ta yi. Shi kenan, je ki tunda kin gaji da ganina. Ni fa ba haka nake nufi ba. Dan murmushi yayi sannan ya maimaita abin da ta ce da salon shagwabarta da ta yi. Beauty na, gaskiya Kamal ya more, zai sha shagwaba. Dan ɓata rai ta yi. Wai menene ya faru ne? Babu. Shagwabar ce dai ta motsa ko? Har ta bar motar bata ƙara cewa komai ba. Har ta je ƙofar gida za ta shiga sai kuma ta juyo ta dawo ta buɗe motar ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Ba na so na tafi ba mu yi sallama ba, kuma ban so mu rabu cikin fushi. Murmushi ya tare da cewa, ai ni ba na fushi da ke, kar ki damu, ki shiga ciki ki duba mama. Rufe motar ta yi sannan ta tafi, sai da har ya ga shigar ta gida sannan ya juya kan motarsa zuwa gida. Tun daga falo yake kwaɗa Momi kira. A firgice ta fito don ta yi tunanin wani abu ne ya faru. Lafiya Mahir? Ta faɗa tana kallon shi cike da firgici. Momi, ni gaskiya na gaji da ɓoye yadda nake ji, kuma ta riga ta san ina da blood cancer. Don haka ni Momi babu wata Nur da zan aura, Amal nake so, na gaji da ɓoye sirrin raina, don haka zan bayyana mata. Amal, ƙwarai Momi, ko ba za ta aure ni ba kuma ba za ta so ni ba, at least ta gane irin son da nake mata. Momi, Amal ba ita ta kanta ba. In kowa ke halittar kansa, Amal ba za ta yi kanta a marar uba ba. Momi, wannan shine aibin Amal, abin da ba ita ta aikata ba, don haka ni in dai ba Amal ba babu wadda zan aura, ina son Amal kuma.
Marin da ta sauke masa a fuska ne ya dakatar da shi daga maganar da yake. To ba za ka auri Amal ɗin ba, ita da bakinta ta ce a baka Nur. Tsabar rashin mutunci, maimakon ta ce ita za ta aure ka, ko ma ba don haka ba. Wallahi ba zan bari ka auri 'yar da ba ta sunna ba. A yanzu ma ba na son tarayyar ku don dai ka fi ƙarfina ne. Juyawa ta ta bar falon, shi kuma da ido kawai ya bi ta yana mai jin ƙunar zuciya. Bayan kwana 2, yana kwance akan gadonsa yana waya Momi ta turo ƙofa ta shigo. Ina gane duk bayanan naka Baffa. Kuma insha Allah yanzu da na fita zan saka a tura kuɗin. Ban sani ba ni ne zan zo ko kuma aiko min za a yi. Ɗan kallon Momi ya wadda ta zauna a side drawer, sannan ya ci gaba da wayar. Ito jikina yana yin zafi lokuta da dama, sai kuma haɓo da nake yawan yi, amma dai har yanzu ina da suma. To shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi ya kuma kawo ka lafiya. Na gode sosai, sai ka ji ni. Katse wayar ya ba tare da ya kalli Momi ba ya gaida ta. Mun yi waya da Nur, ta ce min tana ta kiran ka ba ta samu. Layin da aka sanni da shi na sauke shi a wayata. Amma wanda ka saka yanzu ai Amal tana da shi ko? Ita ce ma ta bani. Har kana kallon idona kana faɗin ita ce ta baka. Momi, dan Allah ki yi haƙuri, yanda nake ji a jikina babu wanda zan iya magana da shi a waya. Shi yasa na sauke wancan layin. Ita kuma Amal da take da wannan lambar bata neme ni ba, ni ma haka. Saboda ina buƙatar hutu Momi. Oh, saboda na yi maka magana akan ta shi yasa kake fushi har da ni. Ina ankare da kai, ko abinci sai dai a kawo maka nan. Wato ka fifita Amal a kaina. Ni ban ce haka ba Momi, amma na faɗa miki gaskiyar zuciyata ne. Ina son Amal kuma haƙurina ya ƙare. Tun lokacin da na haɗa ta soyayya da abokina na ƙara jin cewa ina son ta, kuma ina matuƙar kishi a kanta. Hannu ya saka ya goge ƙwallar da ta zubo. Mahir, kuka akan mace? Ta faɗa cike da mamaki. Shiru ya bai ce komai ba, ta miƙe tsaye tare da cewa, Kamal yana falo yana jiran ka, ya ce kwana 2 baka je ofis ba, kuma yana kiran lambar ka ba ta shiga. Da ƙyar ya iya cewa, Momi, ya shigo nan. Breakfast ɗinka ma a kawo nan kenan. Eh, ya faɗa a taƙaice. Yana kishingiɗe daga jikin fuskar gado. Kamal ya turo ƙofa ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Kamal, Mahir ya faɗa a sanyaye. Sai da har Kamal ya samu guri ya zauna sannan ya ce, Allah dai ya sa lafiya, naga kwana 2 baka zuwa ofis. Wallahi bani jin daɗi, amma dai zuwa gobe insha Allah zan je. Allah ya ƙara sauƙi. Ko dai abin da ya faru da Amal ne ya sa ka kwanta ciwo? A ɗan tsorace Mahir ke kallonsa, mene ya same ta? Kana nufin baka da masaniya? Kai ya girgiza tare da cewa, don Allah Kamal ka faɗa min. Ina ta kiran lambar ta bana samu sosai, na yi deciding zuwa gidansu tunda already kayan mun kwatance. So ina zuwa kuma ban same ta ba. Ƙanwarta ta fito kuma ta tabbatar min da tun daren jiya Amal ta gudu kuma ban san ina ta nufa ba. Na yi ta ƙoƙarin samun lambar ka amma ina. So yanzu haka dai daga gidan nasu nake. Ƙanwarta ta nemi in bata lambar ka domin akwai saƙon da Amal ta bayar a baka. Shi ne na ce zan zo in faɗa maka domin lambar ka ba ta shiga. Tun kafin Kamal ya ƙarasa magana Mahir ya miƙe tsaye yana jero salati. Menene ya faru? Kamal ya yi tambayar. Amal, sai kuma ya juya ya ɗauki key a side drawer. Mu je don Allah, na zo da mota ai. Ok, mu je, ya faɗa yana yin gaba. Ya zo fita kenan sai ga 'yar aiki ta shigo da ƙaton tire a hannunta da kayan breakfast. Ki mayar da shi, ba zan samu damar ci ba. Yana gama faɗa ya wuce kawai. Kamal na driving amma Mahir sai ƙarar kiran lambar Amal yake yana jin ta switch off. Mahir, ka kwantar da hankalinka don Allah. Ta yaya hankalina zai kwanta? Ni fa gani nake ta yiwu tana nan, kawai dai ba ta son ganina ne. Maybe ba ta da ra'ayina ne. Ba na tunanin haka. Tura ƙofar ɗakin Jidda ta yi, yayin da Amal ke biye da ita. Bedroom ne madaidaici, ya sha kayan alatu na more rayuwa. Ga sanyin AC na ratsa ko'ina. Wannan shine bedroom ɗinki. Zuwa jibi mijina zai dawo. So daga nan kuma za mu wuce America. Shi mun bar shi a Kano 'cause visa ɗinki bata fito ba har yanzu. Kai kawai Amal ta gyaɗa. Zan saka a kawo miki abinci yanzu. Ga toilet idan kina da buƙata, sannan ki saka kayanki a closet kin ji. So, shine abin da Amal ta furta a sanyaye tare da zama gefen gado. Idan kina da buƙatar wani abu sai ki faɗa min kin ji. Ɗakin da na nuna miki shine nawa, idan kina da wata buƙatar ki yi min knocking. Idan ina falo kuma shi kenan. Sannan feel free ki shiga kicin in kina son ki dafa wani abu.
Ko ki ɗauka. Haka falo ma za ki iya zama ki kallon ki ko wani abu. Na gode, shi ne abin da ta sake furtawa. Duk da na fita ta sauke ajiyar zuciya tare da share hawaye. Kowane hali Mahir yake ciki, na tabbatar a yanzu ya riski saƙo na gare shi. Sai kuma ta kwanta kan gadon a fili ta furta. Ya Allah, kana gani kuma ka sani, na yi komai ne don na ceci rayuwar mahaifiyata. Allah ka ba ta lafiya ka tashi kafaɗinta. Ya Rabbi, ka ba wa Mahir lafiya gaba ɗayansu, ka ba su lafiya mai ɗorewa. Suna tsaye jikin mota, Mahir dai ya sauke kanshi ƙasa, ya lula duniyar tunani. A cikin ransa addu'a kawai yake Allah ya sa Amal dai tana nan, gara ma a ce Kamal ta yi wa ƙarya don kar ta fito. Suna tsaye Rahina ta ƙaraso bakinta ɗauke da sallama, gaba ɗaya suka kalle ta. Yaya Mahir, ina yini? Ta furta a sanyaye. Lafiya ƙalau Rahina, Amal fa? Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce Amal ta gudu. Ban fahimta ba. Ban san inda take ba, yau tsawon kwana 2 kenan. Na faɗa wa Baba, shi ma ya ce kar a ƙara yi masa maganar tunda ita ta ce kar a neme ta sai a ƙyale ta. Kun yi waya da ita ne? A'a, amma dai ta bar min wasiƙa ta ce don Allah kar na neme ta, nan da shekara 1 za ta dawo. Amma bata faɗa min inda ta tafi ba kuma bata faɗa min dalilinta ba. Sai kuma ta fashe da kuka. Adda ba ta son mu, bata damu da halin da za ta bar mu ba, bata damu da larurar da mama ke fama da ita ba. Amma haka ta ɗauki ƙafa ta bar ni da tashin hankali. Yaya Mahir, ka san gidanmu gidan yawa ne. Kullum haka nake fama da gori. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya jikin mama yake yanzu? Ya faɗa cikin ƙarfin hali. Da sauƙi zan ce, amma tun da Amal ta gudu haka mama ke ta famar kuka. Limshe ido yayi yana jin ƙunar zuciya, amma kawai dauriya yake. Sai da ya shiga ya duba mama, idanuwanta biyu tana dai zaune kan gado. Sai dai ko da Mahir ɗin ma ya shiga tana ta zubar hawaye. Rahina, ya kira sunanta a sanyaye. Kallon shi tai ba tare da ta ce komai ba. Shi kuma ya ci gaba da faɗin. Tun kusan sati 3 da suka wuce muna ta fafatakar biza saboda a kai mama Egypt a duba lafiyarta. To kuma an samu ta ƙi, amma ta Amal ce ba a samu ba. Shi ya sa ma na ƙi sanar da ku, domin an tabbatar min za a iya samun tata a wannan wata. Ranar da na zo na karɓi fasfot da bayananku abin da na kenan, domin na biya har kuɗin asibiti. Sauke gwiwoyinta ƙasa ta yi ta saka hannu ta rufe idanuwanta tana hawaye. Ashe ma Mahir yana ta ƙoƙari a kansu suna ganin aibin shi. Baba fa? Ya tambaya yana kallon ta. Na ji ya shigo tun ɗazu. To don Allah ki yi min iso gurin shi. Kai kawai ta gyaɗa sannan ta miƙe ta fita. Sakare mara wayo shine abin da ta ji Hannatu ƙaramar ƙanwarsa ta faɗa. Ɗagowa ta yi ta kalle ta, wai kuma ta ga ta ci gaba da wanke-wanke. Ba ma ta kallon inda take take ba. Don haka ta ƙyale ta ta wuce. Da sallama ta shiga ɗakin Baba, a ɗarare take. Yana ta buga tsohuwar rediyo ɗinsa ta ƙi saituwa. To to, sarkin ƙorafi, menene kuma? Har ƙasa ta tsugunna sannan ta ce dama Yaya Mahir ne ya ce yana son magana da kai. Washe baki ya domin a rayuwarsa ba abin da ya fi ƙauna irin ya ji an ce wani mai kuɗi na neman sa. Don ko ranar da ya yi masa faɗa don a gaban Sule ne. Ina shi Mahirin? Yana ɗakin mama. Mu je to, Baba da ka zauna sai ya zo nan. Ƙaniyarki, ke za ki faɗa min abin da zan yi? An ce fa in ka ji kira ta samu, ya ƙarasa yana ijiye rediyo tare da miƙewa tsaye. Yana gaba tana biye da shi. Matan gidan kusan duk suna tsakar gida suna ta aikace-aikace, kasancewar hantsi ne. A haka ya fito yana baza tsohuwar babbar rigarsa da ta yamushe ta gaji da duniya. Suna shiga ɗakin Mahir da Kamal suka duka har ƙasa suka gaida shi. Amsawa yana washe baki tare da cewa Mahiru, yaron arziki. Kaga ita waccan da yake ba 'yar sunna ba ce ta gudu. Ai dama kamata ya a cikin yaran nan nawa ka zaɓi natsatsiya na aura maka. Amma ka zauna kana biye wa waccan mara ɗa'ar. Mahir har cikin ransa yake jin zafin abin da Baba ke faɗa. Amma dai ya daure ya ce Baba, dama mun zo ne akan rashin lafiyar mama. To ina jin ka. Dama na samo ma Rahina biza za su tafi can ƙasar Egypt domin akwai ƙwararrun likitoci da za su iya treating ɗinta har ta samu lafiya. Kuma yanzu kai Mahir sai ka samo wa uwar da 'yar kaɗai. Me yasa ba za ka haɗa da ni ba? Baba, na ga kai kana da iyali, bai kamata ka tafi ka bar su ba. Su kuma ka tura su can wata ƙasar su ji daɗin su, ni kuma ka bar ni a nan. Idan sun warke ma ba dawowa za su yi in suka ji daɗin can. Baba, na yi maka alƙawarin mama na warkewa za su dawo. To ban amince ba. In ban da tsabar rainin wayo in bar ‘yata ta tafi wata ƙasar tana mace. To mahi saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Za mu ji ya baba zai amince a tafi ne ko kuwa yana baƙin ciki za mu hau.